بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Karamakallahu, mai tambaya na farko yake cewa menene adadin abin da wanda ba zai iya menene adadin abin da wanda mutum ba zai iya azumi ba zai ciyar?
To, abin da ake buƙata, abin da ainihin shari'a ta sanya ga wanda ba zai iya yin azumi ba, kullum abinci ne mutum zai bayar na mutum ɗaya wanda zai ishe shi ci, da wanda zai ci ya ishe shi, ya zamo ya gamsar da shi dangane da abin da ya shafi abinci, ci guda ɗaya kawai na mutum ɗaya shine abin da ake so. Misali in kullum zai ciyar, to wannan shine abin da Allahumma illa kuma idan bisa ihsani da kyautatawa ya ƙara, to wannan wani abu ne daban kuma. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wallahu a'lam.
Tambayar Alkasim Suleiman Bunkure ta kuma cewa ta yi, shin mace mai al'ada za ta iya ɗaukan Alƙur'ani domin ta karanta?
To, yanda shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ce la yamassuhu illal mutahharun, da yawa malamai sun yi maganganu da yawa dangane da abin da ya shafi ɗaukan Alƙur'ani. Wasu suna ganin al-mutahharun ana nufin musulmai, in dai mutum musulmi ne ko da tsarki ko ba tsarki zai iya ɗauka. Wasu kuma suka ce abin da wanda ba a so shine kafirai, domin kafirai ba su da tsarki. To amma haƙiƙanin zahirin abin da yake akwai littafi ne mai tsarki mai albarka wanda ko da mutum musulmi ne idan ba shi da tsarki ba a so ya ɗau Alƙur'ani, musamman tsarki na babban kari, ma'ana janaba kenan. To kaga mace tana cin wannan al'ada bai kamata ta ɗauki Ƙur'ani ba ta karanta. Abin da aka yarje mata za ta iya yi shine za ta iya karantawa ko kuma ta ɗauki wani, musamman idan ita malama ce tana koyar da yara, za ta iya ɗaukan wani juz'i na Alƙur'ani. In kuma Allah ya sa ta haddace, to babu laifi za ta iya karanta shi ko adadi nawa ne, amma ɗauka shi wannan bai halatta ta ɗauka ba. Duba da za ka ga wasu sukan yi wani kuskure idan an suna al'ada sai a yanke wani ɓangare na Alƙur'ani ko Fatiha ko su shafi na farko, to wannan shi kuma ya fi haɗari, shi kuma wannan zunubin wannan ya fi girma. Ala ayyi halin, tunda lokaci ne da ita, ta haƙuran ya fi mata sauƙi. Inda aka yadda za ta ɗauka shine gurin da Alƙur'ani ga shi yana nan za a wulaƙanta shi ko yana hannun yaro ko yana cikin ƙazanta, za ta iya ɗauke shi daga nan ta sama masa guri mai kyau mai nagarta inda za ta ajiye shi. Wallahu ta'ala a'lam.
Batun kuma na neman ilimi fa?
To ko da neman ilimi akwai wanda suke ganin cewar idan ɗaliba ce tana neman ilimi, wasu suka ce an yarje mata ta ɗauka, amma shi ma ba guda ɗaya cif ba. Wani juz'i ɓangare za a samu wanda musamman a yanzu muna da juz'i 20, akwai 10, akwai 5, akwai 2. To wannan an yarje mata za ta iya ɗaukan wannan shi ma saboda alfarmar wannan ɗalibta da take a ciki. Wallahu a'lam.
Ummi Hotoro ita tambayar ta cewa ta yi tana shayarwa, to amma in ta yi sahur kafin rana sai ta fara jigata, shin za ta iya ajiye azumin?
To idan ta zamo da haka, abin da ya kamata daman a wajen sahur ɗin a sama mata abin sahur ɗin da zai zamo mai ƙarfi mai ƙwari da zai riƙe ta, musamman gashi tana shayarwa. Idan kuma har ba zai yiwu ba za ta jigata, ɗanta zai jigata, to sai ya zamo sun za ta iya ajiyewa. Ɗanta za ta jigata, ita ma za ta jigata, kuma gashi za ta iya ajiyewa in ya so bayan sallah sai ta rama shi. Ko kuma lokacin da take ganin za ta iya yi ɗin, to sai ta ɗau azuminta wanda ta ga ba za ta iya ba, za ta jigata, ɗanta zai jigata, to sai ta ajiye, in ya so bayan sallah sai ta rama.
Aisha Hassan Hussaini tambayar ta cewa take yi, a masallaci idan aka yi salatu ana ɗaukar lokaci kafin a tada sallah. To shin su mata na gida za su iya tayar da sallah da zarar an yi salatu?
Salatu? Eh, idan shi daman Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Idan aka yi kiran sallah in dai lokaci ya shiga, to shikenan, su a gurinsu ba wajibi ba ne su zo masallaci. Amma yin sallah kuma wajibi ne, dole ne. Don haka idan lokacin sallah ya shiga babu wani uzuri gare su tunda ba jam'i za su yi ba.
In suka yi sallarsu a lokacin kafin a ce masallacin maƙotansu ya tada sallah, sallarsu ta yi. Za su yi raka'atai alfajiri sannan su yi sallarsu, ya yi daidai. Wannan ya yi. Wallahu a'lam.
Wannan tambayar cewa take yi, malam, menene hukuncin mutumin da ya kwana da janaba? Wannan tambayar kamar mun amsa ta a jiya. Awwal Umar Kore cewa yayi, tambaya ta ita ce, ni ne na je sallar Juma'a sai wani bawan Allah ya zo da yaro, muka haɗu sahu, an tayar da sallar kenan, sai yaron ya tsuguna ya yi fitsari a inda aka tada sallar, kuma ya taɓa ƙafafuwansa, shin ya hukuncin sallar tashi take?
To, afuwan, waccan tambayar ta baya da kai magana mutumin da ya kwana da janaba, wannan ba laifi ba ne. Hatta ko da azumi ko ba azumi. Sallarsa ai azuminsa ya yi. Matsalar kwana da janaba, matsalar da yake akwai, shaiɗanu za su iya shigan mutum, aljanu ko siddabaru sihiri aka wa mutum zai iya kama shi. To shi yasa ake so in dai mutum son samu idan lokacin ya yi to ya zama ya yi alwala sannan ya kwanta ko kuma ya samu tsarki a ciki. To wannan kuma idan mutum yaron mutumin da yake ainihin sallah sai fitsari ya taɓa shi, to tabbas dole zai je ya wanka, fita zai yi. Domin najasa ta taɓa shi, ba a sallah da najasa, dole zai fita ya je ya wanke. Sannan ya zo ya ci gaba da sallarsa. Wallahu a'lam.
Akramakallah, wannan tambaya ita ce wacce za mu ɗauka ta ƙarshe. Ita kuma cewa ta yi, menene hukuncin mutumin da ya yi amai alhalin yana azumi?
To wanda ya amai yana azumi, azuminsa yana nan, ba abin da ya taɓa shi. Sai dai idan wani abu ya sa ya mai da shi, shi da kansa ya mai da shi. Amma ko da aman ne ya zo da kansa ya koma babu laifi. In kuma da kansa ya aman ya fitar, ba abin da ya taɓa azuminsa, azuminsa ina nan, ba abin da ya same shi. Wallahu ta'ala alam. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu dacewa, Allah ka karɓi ibadunmu.